Sai dai suka kawo wanda bai ci zaɓe ba yanzu ya yi shekara 4. Muka yi haƙuri. Yau ɗin nan gashi an gama zaɓe har an zo an ƙirga. An ƙirga ƙuri'u wanda suke na jam'iyyarmu da jam'iyyar APC, wanda alhamdulillahi mun samu ƙuri'a 1,019,602. APC ta samu 890, 890,602. Bambancinmu 1,128,897. Wannan shine abin da suka faɗa a can. Amma na son in ce kafin mu kawo wannan lamba, duk wani akwati da kaji an fasa namu ne. Duk wani akwatu da kaji an ƙara wata ƙuri'a ta musu namu ne. Ba duk dai muka yi haka ba, muka yi haƙuri. Yanzu ɗin nan yaranmu da yawa suna cikin kurkuku a kulle. Yaranmu da yawa yanzu suna wajen DSS a kulle. Duka wannan mun yi haƙuri. Yanzu wannan zaɓe da aka zo, wannan awa 2 da inewa, abin da muke da labari shine zai je ya dawo da sabon labari. Duk ƙuri'un nan da aka karɓa aka yi, ya zo a kawo sabon report wanda duk babu shi a ciki. Shine wannan awa 2. Yadda za su yi ƙoƙari su sake cewa zaɓe is inconclusive. Saboda haka sai an sake zaɓe. Saboda haka ranar zaɓe da suka sa su gayyato duka mutane daga jihohi, kamar yadda suka yi a wancan a kori kowa su rubuta. Wannan abu ne wanda yake na takaici. Wannan abu ne wanda yake na wulakanci a gurin jama'a jihar Kano. Wanda mutane na tabbata gobe in sun tashi za su tashi da baƙin ciki. Abin da aka zaɓa musu suka zauna suka zaɓa da kansu ba za a ba su ba a wannan zamani, a wannan gwamnati. Kuma suna so a zauna lafiya. Ƙarfa-ƙarfa yanzu gobe za su ce za a yi hana kowa fita. Saboda haka za su danna kowa sai abin da suke so, sai wanda suke so a dimokuraɗiyya, ba mulkin soja ba. Tun da nake ban taɓa ganin irin wannan ba, abin takaici. Jama'a sun yi zaɓe a jihar Kano. An zo sun ƙirga duk abin da suke so su yi, sun yi. Sun tafi sayan ƙuri'a a jihar Kano inda ka san sayan gyaɗa ko garin rogo haka ake saya. A tamfu dila dila kowa ina gani, duk masu cewa kar a yi laifi ba sa son ba, an hana su hana, ba wanda ya hana, ba wanda ya ce su kuma. An ɗebo 'yan daba duk inda mutanenmu suke tafi sun tafi sun kama su da duka. A wannan jiha tamu ta Kano mun ga inda mutum ɗaya ya je ya kashe mutum 16. Aka babbake wasu. Amma ma kwanansa 2 a kurkuku aka ba shi beli aka ce ya tafi ya je ya haɗo kayan beli ya dawo da su. Wannan ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Mutum 20 ɗan NNPP aka kashe a zaɓen farko. A wannan ma gashi an kashe mana mutane da yawa. To mafi muni ma duk mun bari. Gashi yanzu an wayi gari da ƙuri'a sama da 128,000. Ba mu da kuɗi, ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da ta jiha, ba mu da ƙananan hukumomi. Talakawan Kano sun tsaya sun yi zaɓe, an dake su, an yanke su, an musu wulakanci. Yanzu kuma zuwa karɓo, suna so su karɓe ku zaɓen. Na tabbata gobe in mutanen Kano suka tashi za su tashi da baƙin ciki. Ni ma ina cikin baƙin ciki.
Amma Excellency, ba ka ganin abin a iya cewa kamar da wuya, duba da abu ne wanda aka yi shi a bayyane a idon duniya?
To suna da kunya ne? Ai ba su da kunya.
Yanzu me kake so ita hukumar INEC ta yi?
Ta yi gaskiya. Abin da ta faɗa ɗin nan mun ci ta bayar. Kar ta sake shigo da sabon rahoto. A yanzu sabon rahoto za su je su rubuto.
Wani zai ce wai me zai hana ku bari iya gudun ruwansu?
To ka ba su ai abin da za su yi, mun ga mun san ruwan gudun nasu ba wai gani za mu yi, mun sani abin da za su kawo kenan.
Yanzu me matsayar ku jam'iyyar ku ta NNPP akan wannan batu?
To ai ni ba jam'iyya ba ne, jam'iyya za su yi, ni maganar jama'a jihar Kano nake maka. Jama'ar Kano na tabbata za su tashi da baƙin ciki. Jama'ar jihar Kano ba tumaki ba ne, mutane ne masu daraja, mutane ne tsayayyu, mutane ne kuma suka ce a'a a nan suke tsayawa. Wanda kuma gashi an gani. Yanzu akwai yi zaɓe, akwai wanda aka ce ya ci da ƙuri'a 49 an ba shi.
Mu gashi wajen 130,000. An ce
Mai girma sanata, wasu za su iya cewa kamar wannan abin da kake zargi ne domin ba abin da
To ka jira ka gani ma saura minti nawa in zargi ne. In ƙirga za su yi duk abin da aka yi an yi ai abin da za a yi gaban mutane mana. A yanzu rahoto za a je, wataƙila ma sun dawo suna nan za su karanta. Amma mun gaya wa wakilan masu kar su yarda da abin da za a zo da shi. Kuma wannan a tabbata zai jawo babban matsala.
Excellency, idan abin da kuke tunani ya tabbata ba fata ba, wannan hukunci za ku ɗauka?
To na hukunci ne mutane za su yi hukunci su, ni ne zaɓe ƙuri'a ta ɗaya ce a ciki. Kana ganin ƙuri'a duk da wannan fashe-fashen akwati da overvoting duk namu ne. Amma mun fitar da ƙuri'a kusan miliyan 100, a miliyan 1.30.
Mun gode.